Bayan Sa'id ya kammala school ya samu aiki a wani kamfani. Albarkar iyaye da addu'arsu tare da taimakon mutanen da yake yasa yake ganin ci gaba a al'amuransa. Ganin haka ya sa kishi da hassada a zuciyar Salisu saboda ganin Sa'id ya fi shi samu, ba shi kaɗai ba har ma da Inna Larai. Shi kuwa bawan Allah Sa'id ba ruwan shi, sau tari sai ya ɗauki kuɗi ko ya yi musu ɗinki tare ya ba shi don yana ƙaunar ɗan uwan shi. Duk da haka Salisu bai fasa nuna mishi baƙin cikin ya fi shi samu ba, don Salisu kullum a tunanin shi ya fi ɗan uwan shi samu, amma Allah bai ba shi nasarar hakan ba. Safiya kuwa da ƙyar Baffa Haruna ya bar ta ta gama secondary school ya aurar da ita ga ɗan kasuwa. Lokaci ɗaya Allah ya haɗa soyayyarsu, don haka da aka yi bincike aka ga yana da kyan hali ba a ɗau lokaci ba aka yi aure. Aka kai ta unguwar Malali, lafiya suke zaune da mijinta. A haka lokaci yake ta tafiya har Sa'id ya haɗu da Maimuna. Irin kyakkyawan nan ce, don gaskiya akwai ta da kyau ba ƙarya, 'yar ogan shi ce Allah ya haɗa soyayyarsu. Da yake ogan nashi yana son Sa'id sosai, jininsu ya haɗu, don haka ba a samu matsala a ko'ina ba aka yi auren. Amarya Maimuna ta tare a gidan Sa'id suna rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Hakan ya sa Salisu baƙin ciki sosai ta yanda aka yi Sa'id ya auri wannan kyakkyawar kamar Balarabiya. Tun ganin shi na farko ya ji yana masifar son ta kamar me, a nan ya ƙudiri wani mugun nufi a zuciyar shi. Bayan wasu shekaru abubuwa da yawa sun faru, Alhaji Sa'id ya samu ƙaruwar haihuwa mata biyu. Safa ce ta farko, sai Nawwara da bata fi 3 years ba, sai tsohon cikin da take da shi haihuwa yau ko gobe. Ana cikin haka Salisu ya zo gidan yayan shi cike da ɓacin rai, yana shiga falon ya haɗa ido da Maimuna. Tana zaune a falon ta sha kwalliya, kai ba ka ce ta haifi Safa da Nawwara ba. Ai tuni ya ji duk ɓacin ran da ya shigo da shi ya yaye, washe haƙora ya yi ya shiga cikin dariya ya ce, "Uwar gida ran gida, maman Safa da Nawwara, kina lafiya?" Shiru ta yi kamar ba za ta amsa ba saboda kwata-kwata jininsu bai haɗu da Salisu ba. Ta tsane shi saboda yadda yake yi wa Baffa Haruna da mijinta Sa'id rashin kunya. A daƙile ta amsa da, "Lafiya ƙalau nake." Bai damu da yadda take ɓata fuska ba ya samu wuri ya zauna cikin murmushi kamar mai tallan makilin ya ce, "Da fatan wannan siririn mijin naki yana nan don wurin shi na zo." A fusace ta ce, "Wannan wane irin rashin mutunci ne Salisu, ka zo har gidana a gabana kana ci wa mijina mutunci. To wallahi ba zan yarda ba, idan ka ƙara zan ɗau mataki a kanka." Ranshi idan ya yi dubu ya ɓaci, amma da yake ɗan duniya ne ƙaƙalo murmushin dole ya yi ya ce, "Ok, a yi min afuwa, ba zan ƙara ba, matar babban yaya, ɗan yi min magana da shi don Allah." Sai da ta saki tsaki kafin ta miƙe ta nufi stairs, shi kuma ya bi ta da kallo yana haɗiyar yawu tare da lashe leɓen shi yana tunanin abubuwa da yawa a ran shi. Ba ta daɗe ba ya ji tahowarsu don yana jin dariyarsu ƙasa-ƙasa alamar magana mai daɗi suke faɗa wa junansu. Ba ta daɗe ba ya ji tahowarsu don yana jin dariyarsu ƙasa-ƙasa alamar magana mai daɗi suke faɗa wa junansu. Wani abu ya ji ya tokare shi a maƙogwaron shi ya faɗa tunani, sai da yayan shi ya dafa mishi kafaɗa sannan ya dawo hayyacin shi. Ya saki wani huci mai zafi kafin ya fara magana ba alamar ma zai gaida yayan nashi. "Dama yarinyar da zan aura ce. Na samu old man ya ce bai yarda ba, to na san ya fi jin maganarka, shi ne nake so ka yi mishi magana. Don gaskiya ba zan iya haƙuri da ita ba, idan ya ƙi yarda zan gudu ne a neme ni a rasa. Sunan yarinyar Binta Lawan Shana." Yana gama maganar ya kaɗe rigar shi ya fice daga falon ya bar Sa'id kamar an dasa shi a wajen cike da tunanin abin da Salisu yake ƙoƙarin janyo musu. Dafa mishi kafaɗa aka yi, da sauri ya juyo sai ya yi arba da kyakkyawar fuskar matar shi tana yi mishi murmushi. Amma ganin tarin damuwa a fuskar gwarzon mijinta nan da nan fuskarta ta rine zuwa tarin damuwa, cikin muryar kwantar da hankali ta ce, "Ya kai mijina, menene dalilin shigarka damuwa?" Kamo hannunta ya yi ya zaunar da ita kan kujera, shi ma ya zauna yana fuskantar ta, sai da ya sauke numfashi kafin ya ce, "Ba wani ne ya sa ni shiga damuwa ba illa Salisu da yake ƙoƙarin janyo wa kanshi abin da ya fi ƙarfin shi." "Me yake ƙoƙarin janyowa?" "Wai aure yake son yi, Baffa bai amince da yarinyar ba, shi ne ya zo wai Baffa ya fi jin magana ta na yi mishi magana, idan ba haka ba za a neme shi a rasa."
Shiru ta yi na ɗan lokaci ƙalilan tukunna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Idan ya ƙi yarda ya haƙura da yarinyar, to ku ƙyale shi ya aure ta, sai mu taya shi da addu'a kada ya gudu, ka san zai aikata hakan." Shiru ya yi na 'yan mintuna kafin ya ce, "Za mu yi magana da Baffa, na gode da shawarar da kika ba. Idan Allah ya ƙaddara wannan auren, fatan mu Allah ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi. Ya fiye rigima wallahi, kin san wace yarinya ce kuwa?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. "To 'yar gidan Lawan Shana ce." Zaro ido ta yi kafin ta gyaɗa kai ta ce, "Allah ya kyauta, amma sam bai yi dace da mace ta gari ba." "Amin dai, amma shi ai idon shi ya rufe bai ga hakan ba." Wane ne Lawan Shana? Alhaji Lawan Shana shi ne cikakken sunan shi don an fi sanin shi da Lawan Shana. Sunan Shana ya samo asali daga lokacin samartakar shi saboda tantirin ɗan duniya ne mai son 'yan shanawa a duniya. Yana da ɗan rufin asiri ba laifi, akwai masifar son ya ga ya tara dukiya. Matan shi huɗu da tarin yara har 13, gaba ɗaya tarbiyyarsu sai a hankali. A cikin 'ya'yansa akwai wata Binta, tana da kyau ba laifi, sai dai Maimuna ta fi ta kyau nesa ba kusa ba. Gaba ɗaya ta kwashe halin babanta 100%, shi ya sa yake masifar son ta a 'ya'yan shi. Komai za ta iya aikatawa don ta samu kuɗi. A Kaduna Polytechnic take karatu. Duk da ba ta ba wa karatun muhimmanci ba, irin 'yan ɗumama benci ne a makaranta. Ita ta fara cewa tana son Salisu don da alama za ta huta a gidan shi. Alhaji Lawan Shana ba ya aurar da yaran shi ga talaka, sai mai kuɗi. Idan talaka ne mai ya ci ballantana ya ba wa 'yar shi. Ka ji shi sai ka ce ba talakan ba ne, ya mance Allah ne mai azurta bawan shi. An kai ruwa rana kafin Baffa ya amince don Salisu akwai shi da kafiya, da haka aka yi auren, duk 'yan uwan shi ba sa so. Daga shi sai babar shi Inna Larai. Bayan 2 weeks da bikin Salisu, Maimuna ta haihu, yaro ya ci suna Salim. Nawwara ce a ƙayataccen bedroom ɗinsu ta ƙure volume ɗin TV tana jin waƙar da Deepika ta yi a fim ɗin Raslila Ramlila, kamar wadda ta yi practice ɗin rawar haka take yi, ta iya rawar sosai kamar ita ce Deepika. Gaba ɗaya ta cika wa Safa kunne da ƙara, ga shi karatu take saboda gobe tana da test a school, gaba ɗaya ta bi ta dame ta. A fusace ta ce, "Wannan kuma sabon wani wulaƙancin ne Nawwara, ina karatu kin samu kin ƙure volume?" Sai ta murguɗa mata baki kafin ta ce, "Haba Anty Safa, don Allah ki ƙyale ni na yi nishaɗi man, kin san ina bala'in son waƙar nan. Ki tafi falo mana ki ji." Zaro ido ta yi tana cewa, "Tab, kina so Ammi ta doke ni, tana falo fa a zaune." Tsaki Safa ta ja kafin ta tashi a fusace ta yi kan Nawwara, da gudu ta yi hanyar fita daga ɗakin, sai ta ga ashe kiɗan ta kashe. Ta juyo tana kallon Nawwara ta yi wuƙi-wuƙi da ido, hararta ta yi kafin ta juya ta zauna tana cewa, "Sai tsabar tsokana amma tsoro fal ciki." Ta ɗauki book ɗinta tana dubawa, ganin haka ya sa Nawwara ta lallaɓa tana zumbura baki ta je ta jona socket ɗin da Safa ta kashe. Iya ƙuluwa Safa ta ƙulu, ta tashi da sauri ta yi kan Nawwara ta kwasa da gudu sai falo, ita ma Safa ta bi ta da gudu, sai ganin su Ammi ta yi kamar waɗanda aka cillo, da sauri ta miƙe tana cewa, "Lafiya Safa, me ya faru?" Nawwara tana ihun, "Wayyo Mom, ki taimaka min, Anty Safa za ta duke ni." Duk ta bi ta cika wa Ammi kunne da ihu, ta ruƙunƙume ta cikin fusata ta ce, "Ammi, wannan mara kunyar yarinyar ce, ina karatu ta ishe ni da jin waƙa, duk ta hana ni karatu." Ammi ta ce, "Ba ki da kunya Nawwara ko? Safa kike yi wa haka, ba yayarki ba ce? Ba ta haƙuri, kuma kada ki sake na gaya miki." Cikin murya kamar za ta fashe da kuka ta ce, "I'm so sorry my Aunty Safa, na daina, amma kada ki doke ni please." Kwafa ta yi sannan ta bar wajen. Nawwara ta fito daga bayan Ammi tana sakin ajiyar zuciya, can kuma ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Oh, thank God to save me." Harara Ammi ta watsa mata, sumsum ta shige tana dariya.
Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.